Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Waɗanda suke mining na HOT, wato Near HOT, akwai wani muhimmin update wanda yana da muhimmanci, ya kamata kowa ya je ya yi shi. Akwai wata wallet da ake creating mai suna MPC, wanda shine zan nuna muku yanzu. Idan ka shigo cikin wato mining ɗinka, so ga shi ma ashe ban yi claiming ba, so bari na fara yin claiming sabida kan na ƙara mantawa. So ga shi nan kamar yadda kuke gani, na taɓa claiming, ya kai ni group ɗinsu, na dawo na yi claiming, ga shi nan ya fara counting. So bari mu koma mu ci gaba da aikinmu. So a nan da ka shigo za ka ga an rubuta wani create ɗin nan, ga shi nan MPC wallet. So wannan shine wato update ɗin da suka sa, kuma yana da kyau kowa ya je ya yi shi. So ita ce wannan wallet ɗin da za mu je mu creating yanzu insha Allahu, ba ta da wani wahala yadda ake creating, gashi nan na taɓa. So da ka taɓa zai kawo ka nan gurin, za ku ga an rubuta MPC wallet HOT protocol. So ga abubuwa nan da suka listing a ƙasa, wanda shine amfanin wallet ɗin, wanda zuwa nan gaba idan kai creating ɗinta amfanin nata zai zo. So gashi nan zan taɓa a ƙasan nan da aka rubuta create MPC wallet, gashi nan na taɓa. So in ka taɓa zai ƙara kawo ka nan gurin, gashi nan create wallet, sannan za su ɗau 0.2 na HOT. So ka tabbata kana da 0.2 HOT a cikin wato account ɗinka na wallet ɗinka, wanda da shi za su ɗauka. So sannan again za ka iya karantawa ka ga ga su nan duka, wato abubuwan da wallet ɗin za ta yi ma, amfanin da za ta yi ma, duk ga su nan sun yi listing ɗinsu. So bayan ka gama karantawa sai ka zo ka yi ticking ɗin wannan guraren, ga su nan guda uku ne, na yi ticking na farko, sai na biyun shi ma in ka karanta shi ma ka yi ticking, sai na ƙasan shi shi ma ga shi nan, in ka dudduba su kowanne sai ka yi ticking. So da ka yi ticking kawai sai ka taɓa nan gurin za ka creating. So za ku ga idan kuka ga bai tafi ba, za ku ga suna ce min gas fee ba gas fee. So abin da ya sa daman na bashi saboda na nuna muku, duk wanda ya ga yana nuna mai haka, to akwai mission da zai koma ya yi. Idan ka je kai wannan mission ɗin za ka samu gas fee ɗin da za ka yi amfani da shi wajen creating wannan wallet. So yanzu bari ku ga na ƙara dawowa, na je na gama mission ɗina na dawo. So kun ga yanzu da na taɓa, kun ga ya riga ya wuce. So da ya wuce zai kawo ka nan gurin wajen meet base ɗin nan. So shi ma still in ka duba za ku ga wato amfanin wallet ɗin ne da abubuwan da za ka yi da ita da kuma wani coin ɗinsu da za su sa nan gaba kaɗan, wato Donald Duck, wanda da wannan wallet ɗin za a yi amfani wajen samunsa. So bayan ka gama karantawa, gashi nan komai da komai, kawai sai ka rubuta bridge it, sai ka taɓa inda aka rubuta bridge ETH ɗin nan. So zai kawo ka wajen wallet ɗinka na hot wallet ɗinka. Idan kana da ETH sai ka yi bridging. So kun gani ma bani da ETH, so zan bar shi iya haka. Duk lokacin da na sa Ethereum zan iya bridging. So amma yanzu mun riga mun yi creating na wallet, wanda daman shine muhimmin abin da za mu nuna muku. So kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga na dawo wajen mining ɗina na hot, sannan kuma za ku ga ya nuna mana bridge a nan wanda da babu shi. To yanzu mun riga mun yi creating wallet, yanzu bridge ne ya rage. So bari na nuna muku inda za ku je ku gano mission ɗin. In ka zo ka taɓa nan wajen hot ɗinka, wajen balance ɗinka, za ka ga inda aka rubuta mission. So wannan mission ɗin na san da yawa mutane ba su yi shi ba. So in ka zo nan gurin za ku ga akwai mission mission wanda task task ne, in ka yi za ka samu gas fee. Sannan za ku ga duk kowanne za ka ga abin da za su baka. In kai mission kaza ga abin da za su baka, in kai na kaza ga abin da za su baka. So idan ka zo nan gurin ka yi completing ɗin waɗannan ko ba duka ba, za ka samu 0.2 ɗin da zai ishe ka ka je ka yi creating wannan wallet ɗin. So yana da kyau sosai mutane su je su creating saboda akwai muhimmanci sosai a abin. So wannan shine yanda za ka shiga kai creating wallet ɗin nan, wato MPC wallet. Abun ba shi da wani wahala, kuma in dai kana mining na hot ɗin nan, so yana da kyau ka je ka yi saboda yana da matuƙar muhimmanci sosai. Allah ya sa mu dace, amin.